Kullum ce maka ake yi ana maka bayani akan aikin tasarifi. Kana wucewa ka kalli aikin tasarifi ka wuce, to ka tsaya ka kalla. In dai rabonka ne, in dai kana da matsala na kuɗi, kana da buƙata na kuɗi, gida kake so siye ko aure kake so ka yi, mota kake so siye ko kana son ka je umara ne ko kuma kana son ka gudanar da wani aiki na kuɗi ba ka da yadda za ka yi, ka yi, ka yi. Harkar kasuwancin ka ne kake so ka bunƙasa, shin jari kake so ka mallaka ko kana da jarin kana neman ƙari ko kana da buƙata akan aiki na tasarrafi, sai ka ɗauki namba ka zo ka yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani, domin samun tabbaci nan take a cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatano, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu, jama'an mabiyan mu na faɗin duniya wayanda suke bibiyar wannan shafi mai farin jini mai tarin albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Insha Allah Rabbi akwai wanda suke yawan yi mana tambaya akan aikin tasarifi. Eh, insha Allah Rabbi wasu daga tambaya ake gabatar masa da aikin nan take a cikin sauƙi. Kowace ƙasa kake, kowace jiha kake, ko a ina kake a faɗin duniya. Muddin Allah Subhanahu wa ta'ala ya sada ka da wannan bidiyo mai albarka, to ka gode ma Allah, ka yi wa Annabi salati, sannan ka ɗauki namba ka zo ka yi magana domin a warware maka aikin tasarrafi wanda za ka mallaki adadin dukiyar da kake buƙata nan take a cikin sauƙi, ko naira, ko dala, ko euro, ko pounds, ko riyal, ko lira, ko dirham, ko rufi, ko ringgit, ko pounds. Kowane irin nau'in dukiya kake buƙata a faɗin duniya, kowace ƙasa kake, kai ko a cikin rijiya kake kwana. Muddin Allah dai ya sada ka da wannan bidiyo akan sikirin ɗin wayarka, to ka gode ma Allah, domin Allah ne za ka mallaki abin da kake nema. Allah ne buƙatar da kake akan buƙatar da kake da akan dukiya ka same ta, kuma Allah ne ya yi akan abin da kake buƙata za ka mallake shi nan take a cikin sauƙi. Alfarmar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Za a iya ɗaukar namba a zuwa yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani ko a kira mu kai tsaye. Kowace ƙasa kake, ko a ina kake, za a iya ɗaukar namba a gwada. Idan an gwada ɗaya ba ta yi ba, a ɗauki ɗaya a ƙara gwadawa za ta yi insha Allahu. A yi mana magana a WhatsApp nan take a cikin sauƙi domin ƙarin bayani. Wannan aiki ne na wata mata insha Allah wadda take a ƙasar Nijar, wadda aka fitar mata da adadin sefa na miliyan 15. To daga mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah ni.